Wanda ce ya halatta yin shafa akan safa, dan nayi wani malami ya ce iya hufi ake wa. Gaskiya abin da ya faɗa gaskiya ne, kama abin da ka faɗa gaskiya ne. A mazhaban mu ta Malikiya, da lokacin da iya mazhaban Malikiya kaɗai muke karantawa, ni ma na ga mutum ya shafa akan safa san ci ina ka gani. Mu abin da muka karanta a Izziya, muka karanta a Risala, muka karanta a Askari da Aqrabu da Misbahu da Dan Ashiru, na'am, da Lawali, cewa ba a shafa sai akan huffi kaɗai, shi ma huffin da sharaɗi sai ya zama kaza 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 kaza, yumkinul mashayu bihi, kai ya zamo ya yi harko, rabin abin nan ya fito, zamo mai kauri, ya zama kaza, ya zama kaza, ya zama kaza. To daga baya sai wani malami ya ce mana, ba fa za ku gane addini ba fa sai kuma kun yi tsalle ko bayan kun iya mazhaba ku kuma kun shiga wata. Sai ce ku nemi Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid da kuma Subulus Salami, ku je ku karanta waɗannan tafan guda biyu, su kuma za su share muku ƙofa ku san ragowar mazhabobi. Sannan ku nemi kuma Almuguni na Ibnu Qudama, shi kuma za ku ga ragowar mazhabobi. To daga nan kanka ya waye, ko baka abu ka san hujjan me yi, dan zai ce mazhaba kaza ta yadda a yi shafa akan safa ne da huffi. Duk mazhabobin sun yadda da huffi, amma wasu mazhabobin sun ƙara da na'alu, wasu sun ƙara da jaurabu. To shine Sheikh Albani, akwai wani malami na kiransa Jamaluddin Al-Qasimi, irin yawon nan da muke yi haka, sai ya je ƙasar Rasha, ya je wata ƙasa mai bala'in sanyi, ba a zaro takalmi daga cikin kafa. In ka zaro takalminka daga cikin kafarka, to za ka ɗanɗana kuɗarka. Za ka sai suke yin wani takalmi na wata irin fata mai kauri, sai a zira shi a cikin safa, sai a zira shi a takalmin, sai a ɗaure. To takalmin nan sai wata ba a cire shi ba saboda tsananin sanyi. Sai ya tarar da wasu musulman a yankin ma sun daina ma yin sallah, saboda an ce musu sai an yi alwala, su ko ba su iya alwala ba. Sai ya ce musu, ah, to ga hadisin Turmuzi, masaha Rasulullahi ala jawrabaini wa na'alai. Akwai na alai ne? Ce akwai ziyadar na alai ne mana ruwayan Turmuzi, kuma sahihi ne, bari ma rubuta muku littafi akai. Sai rubuta musu da Ahkamu Masahi alal jawrabaini wa na'alaini. Da ya rubuta littafin ya kai ƙasar, shikenan sai ware musu wannan matsala kawai. Shikenan duk kowa ya koma shafa akan takalminsa. Kana takalmi kafa ciki sai kai shafa, kana da safa sai kai shafa, kana da takalmi sai kai shafa. Sai shi Albani ya takharijin littafin, yana na Hukumul Masahi alal jawrabaini wa na'alaini, dan ƙaramin littafi haka, bai fi shafi 25 ba, Albani ya tahqiqin sa. To ka ganin ya tattaro ruwayoyi da sauran mazhabobin da su sun yadda a yi shafa akan safa, a yi akan takalmi kafa ciki, a yi kuma akan safa, a kuma yi akan jawrab. Kaga an huta kenan, inda an samu hujja. Dama ai ba mazhaba kake bi ba, hujjar da ta kawo kake bi. Mu muna Malikiya ne, har yanzu mu yan Malikiya ne, amma muka ga hujja a hadisin manzo Allah, to kuma ba ruwanmu da kuma magana kowa. Amma in ba aya, ba aya ce karara ta ce ai wannan abun ba, ba hadisi ne karara ya zo da shi ba, ijtihadin malamai ne, to ka riƙe naka ijtihadin malamin, mu riƙe namu ijtihadin malamin, domin ijtihadin malamin ka ba zai kori na malamin mu ba, na malamin ba zai kori na malamin ka ba, sai kowa tsaya akan nasa. Abin da yake iya kora ijtihadin malami shine nassi, la ijtihada ma'an nas, ba ijtihadi idan ga magana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba magana Annabi ba, to zan saki ta Imam Malik in kama ta Imam Shafi ko ta Abu Hanifa, duk ɗaya ne ai. Sai riƙe tawa ma don fi zama lafiya da mutane. Shi yasa sai ka ga muna nan a malikiyan mu, duk fatoyin mu da ayyukan mu, amma in muka ga wani hadisi kuma wannan kaulin da muke ƙoƙarin kafawa Malikiya hujja da shi, ga hadisi karara na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata hadisin kuma ya soke wannan abun, to ba nauyi ba ne a gare mu ce wannan mas'alar, iya ita wannan mas'alar ba ma tare da Malikiya akan wannan mas'alar. Kuma ba wanda muka wa laifi ko kawo wani laifi da, amma an ce in bar Maliku in koma wajen Shafi'i, kuma abin da koma wajen Shafi'in shi ma ijtihadi, shi ma lalibe yake, shi ma Imam Malik lalibe. To kaga ai nan ba za a wata laliban wani ba zai kori na wani ba. Ijtihadi baya warware ijtihadi, nassi shi da yake warware ijtihadi. To in kana da nassi, magana kowa ma ka wurgar, kana da hujja. Ko lahira aka je kace magana Annabi na gani, na wurgar da ta Maliku, to ba zai tambaye ka Maliku ko Shafi ko ba ne ba, ba Annabi za a tambaye ka alaihi salatu wassalam. To kaga ka sha. Ita ce ya halatta yin shafa, to shi lokacin a lokacin.